Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 57. Dadi ya tashi, duk da ba su taɓa ganin Amira ba, amma a yanda Abba ke ta ba su labarinta yasa suka ji ƙaunar yarinyar ta shiga ransu. Don haka ya ce bari ya wanka a san abin yi. Daɗi ne ya kama Momi, don haka ita ma ta bi bayansa suka shige toilet ɗin. Umar da tunda Momi ta bar shi yake ta faman tunanin abincin ma spoon biyu ya ji ya cika masa ciki. Don haka ya miƙe da sauri yana kwasar key ɗin motarsa ya yi waje. Yana fitowa kuwa ya yi sa'a babu kowa a falon. Haka ya bashi damar zara jikinsa zai gudu ya je can gun Ayuba ya caje shi. Yana dab da fita kuwa ya ji an kira sunansa. A tsorace ya waiga ya ga ashe Abba ne da ke tsaye can ƙasan wata bishiya. Juyawa ya nufi inda yake, yana zuwa kuwa Abban ya ce, "Ina zaka ne kake ta sauri?" Shiru Umar ya yi dan bai san me zai faɗa wa Abban ba. A bisa mamakin nasa ya ji Abban ya ce, "Ta gaji da halinka ne ko ta tafi?" A mugun firgice yake bin Abban da kallo. Abba ya ɗan yi murmushi irin na manya kafin ya ce, "Haba Umar, ko kwana ɗaya mutum ya yi a gidanka ai sai ya fahimci rashin jituwarku, bare ni da na yi fiye da wata a gidan." Kunya ce ta kama Umar ɗin, ya rasa inda zai ɗora kansa. Ya ji daɗi, ya ji daɗi, hannunsa kurum ya sa cikin lallausan gashinsa yana hargitsa shi. Abba ya ci gaba da faɗin, "A lokacin da ka zo min da zancen Mira ta ce ka ƙara aure, a wannan ranar na ƙara tabbatar da rashin zaman lafiyar ku Umar. Babu yadda za a yi a wannan zamanin ka ji mace tana neman kishiya da kanta, sai dai ko ba ta da lafiya." Bakin Umar ne ya fara rawa, yana so ya yi magana ya kasa. Dan sauke numfashi Abban ya yi kafin ya ci gaba da faɗin, "Lokacin da ka roƙi Sadiq ya koma gidan su Mira, a lokacin na san ba kwa tare. Ka yi haƙuri Abba." Umar ya furta hakan ransa a dagule. Taɓa baki Abba ya yi kafin ya ce, "To ita Salmar tana ina? Baka zo da ita ba?" "Oh ya salam. Question again?" Umar ya faɗi hakan ransa, amma to ya zai yi? Haka dai ya yi ta maza ya sanar da Abba ya sake ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abba ya furta hakan a ruɗe. Faɗi yake yi, "Umar, yaushe ka zama haka? Wani irin hali ne ka tsiro da shi wanda ni ban san ka da shi ba? Daga aure rana ɗaya sai saki." Limshe idon sai yana sunkuyar da kansa ƙasa sosai. Abba hankalinsa ya tashi ya ce, "Kai fa da kanka ka je ka auro musu yarinya, me yasa ya kake nema ka maida mu ƙananan mutane?" Umar na cije lips ɗinsa ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, ba na son ka kasance cikin maza masu auri saki ne Umar. Tashi guda kamar wanda aka maka baki, ba uwar gida ba amarya." Still Umar ya rasa bakin magana. Jan numfashi Abban ya ce, "Ka je can gidan su Miran ka sake jiyo mana labarinta, ba na son ka kai dare baka samo ta ba." Ya karasa magana cikin faɗa-faɗa. Girgiza kansa cikin ladabi kafin ya juya a hankali ya nufi parking space, yana tada motar sai ya fice a gidan bayan ya ɗage glasses ɗinsa da baya so a gane shi. Don ya san yanzu haka hotunan su da labaransu ya gama game ko ina. Direct gidan su Mira ɗin ya nufa. Mira da ta sauko falo tana shirin zama kenan ta ji an yi sallama, tana juya ta ga wata budurwa ce wacce bata wuce tsararta ba ta shigo. Da shigowar ta budurwa ta ce, "Oyoyo Amira, welcome to Adamawa State." Ta faɗi hakan tana rungume Mira. Mira ma rungume ta ce cikin fara'a ta sosai ta ce, "Thank you very much." Sakin ta ta zuwa suka zauna tare. Budurwar ta ce, "Sunana Asma'u, kanwar Ahmad ce. Ai da tare za mu zo ɗaukar ku, sai kuma na je Islamiyya." Amira ta ce, "Allah sarki Malama Asma'u, ya karatu?" Asma'u na murmushi ta ce, "Alhamdulillah, wai ina Inna Furan ne?" "Gani nan akwatin rediyo." Inna Fure ta faɗi hakan tana kawo kular abinci inda suke zaune ta ce, "Na ga alama ba kwa son zaman wancan kujerun." Dariya Asma'u ta ce, "Haba, sai ka ce ke Inna, mu ai da ƙwarin mu ko Amira?" Amira na dariya ce, "Gaskiya kam." Inna tana dariya ita ma ta ce, "Kwaji da shi, banda iya yi miye na tashi sama a ci abinci ka ci tsuntsaye." Nan suka sa mata dariya su dukansu. Suna cikin cin abincin kuwa Ahmad ya shigo da tasu sallamar. Inna Fure ce ta dube sa da mamaki ta ce, "Ashe kuwa Da gaske kake yi? Ahmad ya ce, "Me ya faru?" Inna Fura ta ce, "Gashi kuwa ka dawo, ban yi zaton hakan ba." Yar dariya ya ce, "Ke kuwa muna da bakuwa guda, ai dole na dawo mu gaisa ko?" Iko Allah, gaisuwar ɗazu bata ƙare ba ne? Ahmad ya ce, "Ke dai ina akwai tambaya kamar yar jarida." Mira ce ta sa murmushinta, hakan ya sa shi zuba mata ido, tana ɗago ido kuwa ta ga yana kallonta. Hakan ya sa ta fara rage dariyar tata. Asma'u ce ta ce, "Ya Ahmad, yau babu kallon ƙwallon ne?" Hararta ya ce, "Ban sani ba." Yar dariya ta yi kawai, bata ce masa komai ba. Hakan ya sa ya ce, "Amira, da fatan dai garin Adamawa kina jin daɗin sa." Dan busasshen murmushi ta yi masa tana gyaɗa kai. Inna Fura ta ce, "Haba, ita da garin ummanta, ai Allah ya kai mu gobe. Ɗan Liti ya zaga da mu dangi, kowa ya ga 'yar Aminatu." Ahmad ce, "Haba inna, wani ɗan Liti kuma?" Inna ta ce, "To ina da wani direban ne da ya wuce shi?" Ahmad ya ce, "Ki faɗa min lokacin da kaina zan zo na zaga garin da ku." Kama haɓa ma inna ta ce, "Oh, su Ahmad an fara mutunci kenan." Dariya ce ta ƙwace wa Asma'u da take ta dannewa tun ɗazu. Bata rai Ahmad ya cikin tsawa ya ce, "Ke wane ɗan iska kike ma dariya?" Tsuke bakinta Asma'u ta bata ƙara cewa komai ba. Hakan ya sa Mira ta yi murmushi, ba komai ya sa ta hakan ba sai tunowa da Dr. Umar ɗin ita ma yanda yake mata tsawa yana ɓata rai. Ayuba na zaune ya ga fitowar Umar ɗin da sauri cikin mota. Miƙewa ya tsaye hankalinsa a tashe ce, "Yau na shiga uku ni kam, ko kisa ne ƙarshen zare kenan." Kafin ya rufe bakinsa kuwa Umar ya ƙaraso inda yake fuskantar sa a rai haɗe. Ya ce, "Kaga faifai?" Jikin Malam Ayuba ne ya fara rawa ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na caje ko ina ban ga komai ba. Ɗazu-ɗazun nan ma sai da muka gama bincike birkice ko ina ba mu ga takardar nan ba." Umar na matsuwa gabansa ya ce, "Ka duba jikinka?" Malam Ayuba ya ce, "Saboda Allah, kai kuwa mai takarda za ta yi a jikina?" Bata rai sosai Umar ɗin ya ce, "Ina son yanzu nan ka caje mini duk wata maɓoya a jikinka." Ba dan Ayuba ya so ba, haka da ya sa hannunsa a duka aljihun jikinsa yana cajewa, duk fitowa ya da aljihun ba komai. Idon Umar a kansa yana shirin maida kuɗin da ya fito da su, ya hango farin abu, da sauri ya dakatar da shi ya ce, "Caje wannan kuɗin hannun naka." Dawo da hannunsa Ayuba yana warawa kuwa sai ga takarda a ninke. Salati ya dire cikin murna ya ce, "Kai, alhamdulillah, wallahi ita ce. A wannan kuɗin ya bani da safe kamun su wuce tare da su na ninke su na ajiye." Karɓa takardar Umar ya yi, hannunsa na rawa ya warware ta. Wani irin farin ciki ne ya kama shi, bai san lokacin da ya saki lallausan murmushi ba, har haƙoransa ma sai da suka bayyana. Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode malam, Allah ya saka maka." Malam Ayuba ya ce, "Ai kuwa ni ma na gode, wallahi wannan abu tun safe a kanta na kasa samun sukuni." Hannu Umar ya sa aljihunsa nan ya zaro kuɗi da bai san ma yawansu ba. Tsaba farin ciki ya damƙa wa Malam Ayuba ya ce, "Gashi nan tukwici." Yana gama faɗan haka ya juya da hanzarinsa. Kallon kuɗin Malam Ayuba ya da murnar sai yana washe baki ya ce, "Allah sarki, ashe alkhairi ke bibiya ta tun safe ban sani ba." Dr. Umar kuwa daga nan gidansa ya nufa, ransa fari tas. Kiran Sadiq ya yi, bugu ɗaya ya ɗauka cikin jin daɗi ce, "Sadiq, an samu, an samu." Da murna Sadiq ya ce, "Da gaske?" Umar ya ce, "Yes." So dan haka ka fara haɗa kaya, za mu Adamawa. Miƙewa daga zaunen da yake yi Sadiq ɗin ya tashi tsaye da mamaki ce, "Umar, kana ganin lokaci kuwa?" Umar ya ce, "Dan Allah ka daina duba lokaci. I just want to see my wife kawai. Dare fa ya kusa Umar, har yaushe muka je Adamawa, ba fa nan da Jigawa bane ba." Umar ya ce, "And so what? Son samu ma a ce daren yau tare muka yi shi." Ɗan iska kawai, Sadiq ya katse sa da faɗan hakan don ya ga kamar ya fara saba lambarsa. Yar dariya Umar ɗin ya ce, "Please ka zo, ni ma gida zan wuce, na haɗa kayana, daga nan mu je mu yi masu sallama sai mu tafi." Sadiq ya ce, "Wai yaushe ka zama mai naci ne Umar? Idan akan sugar baby ne, you don't see anything." "Sugar baby?" Sadiq maimaita hakan yana sakin baki kamar yana kallon sa. "Eh, waiting." Umar ya faɗi hakan shi ma. Rufe bakin nasa Sadiq ya don ya ga alama rashin kunya kamar Umar ɗin yake ji. Don haka ya ce, "Ai sai mun haɗu dai. Alright." Umar ya faɗi hakan shi ma yana katse wayar tasa. Yana isa gidansa kuwa da saurinsa ya wuce samansa, kayansa ya zuba a traveling bag ɗinsa.
Ya fito a gurguje. Malam Habu na ganin sa ya miƙe da sauri yana zaro ido ya ce, "Yallaɓai, lafiya ko na ga kuke ta kuna ta suna kana ta sauri daidai haka?" Murmushin da bai taɓa ganin yayi masa ba ne ya sakar masa, ya ce, "Malam Habu, abubuwa ne suka faru da yawa a safiyar yau, ciki ma har da samun warakar Abba, yana magana yanzu." Cikin matuƙar murna Malam Habu ɗin ya ce, "Allahu Akbar, ka ji Allah babban sarki, alhamdulillahi, Allah sarki, ko can za ka ne nima na bi ka na yi masa murna." Dr. Umar ɗin ya ce, "A'a, baya gida, zancen da tsayi gashi kuma in kana kan hanya ni ina bisa hanya." Da mamaki Malam Habu ya ce, "Wani wajen kuma zaka nufa yanzu?" Dr. Umar ya ce, "I, insha Allah Adamawa zan tafi." Malam Habu ya ce, "Dare fa ya kusa, magariba ta gabato." Dan murmushi Umar ɗin yayi yana sa hannunsa a aljihu ya ɗebo kuɗi masu kauri ya miƙa masa ya ce, "Ban sani ba ko zan yi sati ko aka san haka, sai yanda abin da ya kasance." Karɓa Malam Habu ya da murnarsa sosai ya ce, "To shikenan, Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye." "Amin, insha Allah zan sanar da Abba sai ya zo, ko da da safe ne ku gaisa." "To madalla, sauka lafiya." "Amin." Umar ya furta hakan kafin ya fice a gidan, dama bai shigo da motarsa ba. Yana son barin ta ne a gidan Daddy ɗin, don haka yana fita ya bata wuta. Suna tsaye a compound saboda Abba ya sanar musu inda Umar ɗin ya tafi. Dan da farko sun duba ba su gan shi ba, zatonsa an sace musu shine, shi ya sanya hankalinsu ya fara tashi. Tun daga gate ya hango su a tsaye, mamaki ne ya kama shi, hakan ya sa bai karasa parking space ɗin ba ya fito. Hajjaji ta ce, "Jika na, ka samu tashin hankali." Isowarsa kenan ya dube ta da yar dariyarsa ya ce, "Me na yi da zai sa hankalinku ya tashi?" Hajjaj ta ce, "Duk mun laluma lungu da sako na gidan nan baka nan, sai muke tunanin ko sace mana ɗan kyakkyawan ango na aka yi mini." Dariya ce ta kama Umar duk da sun zuba masa ido da mugun mamaki, don tun da ya zo gidan ɗazu ba su gan shi cikin fara'a sama da yanzu. Hakan ya sa Abba ya ce, "An dace?" Da fara'a ya ce, "I Abba, yanzu ma shirin tafiya ne, zan jira Sadiq ya zo sai mu wuce." Kallon mamaki suka ƙara yi masa. Daddy ya ce, "Adamawan a yau?" Momi ta ce, "Ai na ɗauka shirin dawowa gida kai." Sun kuya da kansa yana murmushi. Safina ta ce, "Ai kuwa zan bi shi nima, ina so mu je." Ɗagowa yana kallon ta, Daddy ya yar dariya ya ce, "Lalle surukar tamu shi special." Kunya ce ta kama Umar ɗan, haka ya sa shi juya kansa yana wani basarwa. Daddy ya ce, "Shikenan, amma sai zuwa gobe." Da sauri Umar ya juya yana kallon Daddy cikin damuwa. Daddy ya ce, "Yes, yanzu dare yayi. Umar, gashi yau duk baka zauna ka nutsu ba. Tunda ka ji good news, ai ya kamata a ce ka je ka huta, ka je ka huta ne. Idan ta ganka haka wujiga wujiga, ai sai ta ɗauka dan ɗan dambe ka koma." Dariya ce ta kama mutanen wajen, shi kuwa Umar ya juya ƙeya yana tura baki, shi fa gaskiya ba haka ya so ba, amma kuma ba zai iya yi wa Daddy musu ba. Suna tsayin kuwa sai ga Sadiq ya shigo da tasa traveling bag ɗin. Hajja ta ce, "Ho, ashe duk kun gama shirin ku?" Sadiq yana dariya ce, "Wallahi na ce bari sai da safe, amma duk ya matsu, wai yanzu yake so mu tafi." Daddy ya ce, "Ai zancen ka haka yake, da safen za ku tafi insha Allah." "To Allah ya nuna mana safiyar da alkhairi, ni bari na koma." Sadiq ya faɗa hakan. Umar ya riko shi yana faɗin, "Ba inda zaka je." Momi ta ce, "Sadiq, ai nan ma gida ne. Safna, raka su inda aka gama gyarawa Amir ɗazu." Safna ta ce, "To." Nan suka bi bayan ta tana gaban su, yayin da Sadiq ɗin ke yi wa Umar dariya ƙasa ƙasa. So yake yi su keɓe ya masa iskanci iya san ransa, dama tun safe yake ta tara shi akan Mira. Yanda ya gigicen nan ya san dole da walaki goro a miya, ba zai bari ya sha lami ba sai ya tsokane shi. Shi kuma Umar ɗin banda turo baki babu abin da yake, don jinsa yake tamkar ya yi tsuntsuwa ya gan shi gaban Mirarsa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.